Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na uku na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mikewa yana faɗin, "Har gidana zaki shigo ki nuna min akuyanci? Ashe baki da wayo. To na rantse miki na fi ki iya iskanci. Idan tunanin ki ke iska ce, zan iya galgala ki ne miki dalla dalla. Abin da kika hana ni kamawa zan kama yanzu na batattaka shi har sai ranki ya ɓaci. Kuma ko ina aka je ke ce mara gaskiya, domin ke kika tadda ni a cikin gidana." Rigar da ke saman rigarta ta kama ta cire ta yar a nan ƙasa. To ai sai ka taɓa inda kake so ka ji. Kanta dama farin mayafi ta sa, ta ja ta cire ta yar a ƙasa. Hakan ya sa lallausan gashinta baƙi ƙirin ya bayyana. Gashin kanta ta shiga barbazawa, ta kama rigarta daga baya da sauri ta yaga tana zazzaro idanuwanta, ta ce, "Fine, abin da na so yi kenan, sai gashi ka taimaka min. Kaga da zan ratso ta nan 'ya'ya huɗu na haɗu da su 'yan mata a zaune suna hira. Haka kuma na haɗu da wasu mazan, babu abin da zai fitar da kai a maganar da zan faɗa. Cewar ka zo za ka yi min fyaɗe. Alhaji, kana tunanin ko 'ya'yanka za su yarda da kai ne balle matanka? Bismillah, ga babbar shaidar da za ta nuna cewar na juya da gudu. Ka riƙo ni, ka yaga min riga. Na rantse da Allah kai ne zaka kwana a ciki, ashe baka san kaidin mace ba ko? To bari ka gani." Da sauri ta buɗe muryarta tana ihu, "Wayyo jama'a, ku taimake ni, zai keta min haddi. Wayyo, a taimake ni, Alhaji zai yi min fyaɗe." Haba abban wasu na karfan asiri, ka bar ni da mutunci na. Kar ka manta kai ma fa ka haifa, kana da 'yan mata ga su nan burjik. Idan aka yi musu haka za ka ji daɗi? Ido ya zaro haɗi da yin baya yana zaro idanuwansa haɗi da ɗora hannayensa saman bakinsa. Har yana taune harshe wajen faɗin, "Ki ashe baki da hankali? Kin ga dan girman Allah ki rufa min asiri, ni ba abin da zan miki. Ki wuce ki bar min gidana, kar ki tona asiri a cikin unguwa." Shuwar ce ta ce, "Na rufa maka asiri? Ni da ka yanka min tikitin zawarci rana tsaka dan an zo an faɗa maka zancen. Amma ai baka so ka rufa min asiri ba, ka fitar da ni kawai. Billahi lazi sai ka bani miliyan 10 ko zan bar gidan nan cikin salama. Idan ba haka ba kuwa ga message ɗinka na jiya na barazanar da kai mun bayan ɗaurin auren mu cewar na cewa maza maza na zo cikin gidan nan, ka ƙagu ka ganni. Idan ba haka ba kana iya yanka min tikitin zawarci. Duk da na zo ɗin amma sai da ka yanka min ko? To na goge rarrashin da ne maka har magariba ta sanyo kai kafin ma da kai. A yanzu Alhaji a shirye nake, ko ni ko kai, domin idan baka bani kuɗin nan ba zan maka ka a kotu da shaidar abin da kai mun, kuma zan haɗa ka faɗa da 'ya'yanka da matanka za su ba da tawayata. Ina ga dole a leƙa gidan maza a amshi tarbiyya. Ka bani ko na tona maka asiri duniya ta ji mu." Yanda ka san mai kamun aljanu, yanda ka san mahaukaciya tuburan, haka Shuwar ta zame Alhaji mai shinkafa. Tabbas idan ya taɓa yin da na sanin rayuwar bariki to a yau ne. Da ta san dalilin da yasa ya sake ta, da ya gane dan ya gane yayarta ita ce macen da yake mugun son aura ko ta yaya ne dan su yi zaman aure da juna. Domin tun ranar da ya ganta a shagonsa ya haukace. Bai kuma ganin ta ba, bai kuma san inda take ba, bai san wace ce ita ba. Bai san wace ce yayarta ba da irin rayuwar da take a bariki sai a jiya, wanda hakan ya ɗaga mishi hankali ya rikita shi har ma ya kai shi ga aikata aikin shirme, inda ya maka wa Shuwar ɗin saki uku, wanda dalilin sakin nan sai da ya kuka domin ya tashi a bawan bakanin, duk da burinsa daga baya ya sami yayar su yi aure, domin ai ba abin da ya shiga tsakaninsu da Shuwar ɗin. Sai kuma ga wannan wawuyar ta duro daga sama. A haukace ce, "Ya kike tunanin zan ajiye miliyan 10 a ɗakina bayan ga banki ga komai? Gari cike da barayi, ta ya zan ajiye kuɗi?" Da ƙarfi ta ce, "Karkare na mun hankali. Ka manta ka faɗa min akwai asirin da aka yi maka na harkar kasuwancinka da aka hane ka saurin kai ajiyar kuɗi banki. Cewar ka'ida ne kuɗi Idan aka baka sai ka tara su sun kai na kwana 2. Ko ba kai ka faɗa min haka ba? Kuɗin kasuwarka na jiya yana ɗakin nan. Bari ka ji Alhaji, billahi lazi ka fitar min da kuɗin nan. Ko kuwa yanzu wallahi na cire rigata ga baki ɗaya. Ta faɗa tana ɗaga rigar tata tana ƙoƙarin ta cire ta daga jikin nata. Yana shirin magana kuma aka fara buga ƙofar ɓangarensa, inda ta buɗe baki za ta kurma ihu. Wanda ya saurin kai gwiwarsa ƙasa yana haɗe hannayensa duka biyu, jikinsa har yana rawa. Ya ce, "Ki wa girman Allah, zan ɗauko, zan ɗauko Shuwar, kar ki tona asiri, kar ki tona asiri a unguwar nan, dan suna ganina da mutunci sosai." Yana faɗa ya miƙe don yin ciki da gudu-gudu haka, duk ƙibarsa da tumbinsa haka yake fita da gudu, tumbin sai rawa yake yi. Ya shige babban ɗakin nasa. Da sauri ta wurin rigar tata wacce ɗazu ta yar. Tana waiwayen ƙofar da ake bugawa. Daidai ya fito da wata baƙar jaka, ta saka hannunta ta warta ta juya da sauri. Bata ko tsaya ba, bata sake bi ta kansa ba. Tana faɗin, "Ban gama da kai ba. Yanda ka bani wahala sai na wahalar da kai." Ƙofar da buɗe suka yi ido huɗu da babban ɗansa da ya zo gaishe shi da yake jin 'yar hatsaniya, amma kuma ba zai iya shiga ciki mahaifinsa bai ba shi damar hakan ba. Da ido suka raka juna ita da shi kafin ta cire kanta da sauri ta wuce ta nufi gate, inda shi kuma ya raka bayanta da kallo da mamakin wace ce ita a ɗakin mahaifinsa da irin shigar nan ta riga da wando Pakistan ɗamammu babu ɗan kwali, ga wani wawan kanshi da take yi. Kansa ya saka a ɗakin da sallama a bakinsa yana kallon mahaifinsa da ya amsa, yana juya ya nufi tsakiyar falon yana faɗin, "Zauna, zauna Abdul, ina zuwa." Maimakon ya zauna ɗin sai ya samu kansa da ƙarasawa wajen da ɗan kwalinta yake ɗauke yana kallo. A hankali ya kai kan ɗan kwalin wajen hancinsa yana lumshe idanuwansa. Daddaɗan kamshin da ɗan kwalin ke fitarwa wanda ta manta tsabar kiɗima ta tafi ta bar shi a wajen. Ɗago kan da zai yi ya ga mahaifinsa ya fito, sai zaro ido yake da waya a hannunsa ya sauke dubansa a kansa. Hakan ya sa da sauri ya damƙe ɗan kwalin yana sake gaisar da mahaifin nasa. Har yana inda inda ya ce, "Abdulmutallab, ka ga yarinyar nan da ta fita, ita nake so ka kai ƙararta domin sata ce ta min. Sunanta Shuwar, zan faɗa maka har unguwarsu da komai da komai nata. Kuɗi ne a jakar nan miliyan 13. Abdulmutallab, ta tafi da su, kai shaida ne ka ga fitarta da jakar." Samun kansa ya yi da ƙure fuskar mahaifin nasa da kallo. Shuwar sunan ya ji da mahaifinsa ya faɗa. Sunan nan kamar shine sunan da yaron shagon abban nasa ke faɗa masa sunan budurwar da aka ɗaura wa mahaifinsa aure da ita jiya jiya. Amma idan haka ne ai ya shiga uku, ya lalace. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina zai saka kansa ne? Dan kwalin nata ya sake riƙewa yana amsa wayar da mahaifinsa ya bashi mai ɗauke da lambar ta, yana sake jaddada musu cewar ya fa mai da hankali tunda likita ne shi, yana iya fita idan wani ba shi da damar fita ya yi maza ya je ya shigar da ƙaran nan tun yanzu yanzu. Shi dai ya samun kansa ya da fitowa daga cikin gidan ya shige motar sai ya zauna ɗora kansa a jikin sitiyarin motar. A hankali ya furta, "Shuwar, Allah ya sa baki aka ɗaura abana ba don Allah. Ke ko ke barauniya ce ba komai, zan ajiye ki a gidana. Na killace ki ta yanda ba za ki fita ba ma balle har ki satar, kin ji? Shuwar, ke wace yare ce ne?" Da ƙarfi yake maimaita sunan a cikin zuciyarsa. A daidai lokacin da Abdulmutallab ke begen Shuwar da tunanin maimakon ya kai ƙararta saboda miliyan 13 mahaifinsa, gwara ya nufi kamfanin sadarwa a layinta a sanar masa ina take. Wace ce ita? Hankalinsa a tashe ya ɗauki hanyar da ta bi. Yana tunanin nan ɗin ta nufa ko ba nan ba. Ita kuma a daidai lokacin jar danja ce ta tsayar da ita a cikin motar. Hakan ya sa ta ɗauki lokaci mai ban mamaki ba ta saki ba. Ganin kamar danja ta ƙi ta saki, sai ta saki mayafinta ta shiga neman ribon ɗin a cikin motar ko za ta sa'a ta samu nan ta ɗaure kanta da shi. A lokacin ta take rashin sa'a domin wayarta da ke cikin motar ce ta ɗauki kuka. Tana dubawa ta ga baƙuwar namba, har za ta share sai kawai ta daga tana ajiyewa a gefenta ta ci gaba da nema nemanta a hankali kwance, duk da irin yadda yanzu take ganin garin shar Sai dai ɗaiɗaikun mutanen da ke tafiyarsa a gefe da gefen kwalta, amma a tsakiyar titin babu wasu motoci. Shuwara, a ina kike ne? Ta ji muryar namiji na tambayar ta da kama sunanta kai tsaye. Hakan yasa ta sake duba wayar don ganin lambar daidai daidai take kuwa. Wane ne yake mata wannan tambayar? A lokacin ne kuma aka wankwasa mata gilas ɗin motar ta. Ɗagowa ta yi ta ci karo da abin da ake faɗi. Kana samun faɗuwar gaba da ke haddasa maka cikin ka ya juya. Daga inda yake ya dawo kansa. Hannun mutumin ta fi kurawa ido wanda hannun ke jujjuya irin murɗaɗɗen nan, irin hannayen da ake nuna a fim ɗin Indiya, wanda yawancin lokaci mukan yi dariya mu ce ka ji wata ƙarya, wai hannun mutum ne haka. Kafin ta sauke dubanta akan fuskarsa da baƙin gilas ɗin da ke saman fuskarsa, sannan ta waigo da sauri wajen da aka sake buga mata da gaggawa da ɗan ƙarfi, tana sauke numfashi da gaggawa tamkar mai cuta asma. Domin har ga Allah sai ta ajiye hakan a matsayin ita kaɗai ce take ganin halittar hannun nan. Da sauri ta nemi fitowa daga cikin motar don ta kula hakan 'yan jagaliyar sojojin ke so ta yi a lokacin da take sake ganin sojoji zagaye da ita tamkar 'yar ta'adda. Lokaci ɗaya maganganun Fauziya suka rinka dawo mata a kwakwalwarta na irin tsaron da aka saka a ƙasar da hani da aka yi akan fita kwata-kwata. Tana buɗe tambayar da aka fara yi mata ta saka ta shiga inda-inda. Gabaki ɗaya ta rasa me za ta ba da amsa. Mashin ɗin ya ajiye ya sauka yana matsar da sojan da ke yi mata tambayoyi don ya kula kamar ana sako taushi a lamarin. Gefe ya maida shi da hannunsa ya ƙaraso dab da ita sosai, hakan ya sa ta rintsa ido tana wasuwasi a zuciyarta, tana son gane wane ne wannan. Kai jama'a, yau ta ga halitta a gabanta. Tun daga ƙasa har sama yake kare mata kallo a 'yan sakanni, kama daga shigarta da gashin kanta da ke barbaje. Kafin ya buɗe bakinsa a ɗaya ce, "Kin yi shaye-shaye ne?" Da sauri ta girgiza kanta tana faɗin, "A'a wallahi." "Ya sunanki?" ya faɗa a kausashe. Shuwar ta ce sunanta. "Shuwar ne sunana, yallaɓai." Gilasin idanuwansa ya cire yana faɗin, "Ba mu takardar shaidar 'yar ƙasa ce ke." Da sauri ta juya daga wajen nan da take ta saka kanta a cikin motar. Hakan ya sa ta juyo bayanta. A lokacin da take ƙoƙarin ciro takardun ne jikinta ya taɓa shi. Da sauri ya sunkuya yana ganin me ya taɓa mishi kafa haka. Daidai lokacin ita kuma da ta juyo ta miƙo masa jaka. Domin gabaki ɗaya jikinta rawa yake, so take ta fahimci wannan mutum ne ko ba mutum ba. Takardar ya amsa ya ɗan matsa yana duba, ya ɗago yana tsatsare ta da kakkausan kallo. Ya ce, "A nan an rubuta Ibtisam, kin kuma ce sunan ki Shuwar." Hannayenta ta shiga haɗa tana son yin magana. A sai ya ce, "Saurara, ki tabbatar abin da zaki faɗa gaskiya ne. Domin tsagera na fitowa kamawa muke yi. Na fara haɗuwa da ke, kin ga gabaki ɗayanki kama kike min da wata mai shaye-shaye. Sannan kika min kama da ɓarauniya da kuma wacce ba ta jin magana. So ki ɗan sauƙaƙa min kamakin da zan yi. Idan kika wahalar da ni, zan wahalar da ke ne." Shuwar ce ta matse fuska sosai tana kikibta ido a ƙasan zuciyarta. A yau har ta da bakon ashirin da ta haɗa ta laulaya wa wannan gabjejin abin da take gabanta kai tsaye. Domin da ya san kudurinta akan sojoji da bai tsayar da ita ba. Wai 'yar shaye-shaye, ɓarauniya mara jin magana. Ita ake faɗa wannan a ƙasarta. Dacewa ya ta ɗuɗɗura mai ashar ta ce ita ba 'yar shaye-shaye ba ce. Amma ina, ta san a yanzun nan da take tsakiyar ƙartin nan idan ta yi wasa sunanta nama, babu abin da zai raba ta da shi sai Allah. Iya gaskiyar lamari akan maganar sunanta ta buɗe baki tana shaida masa, ta ce, "Wallahi sunana Ibtisam shine asalin sunan da iyayena suka saka min a garin Riyadh. Na canza sunana ne sakamakon sakina da mijina na biyu a lokacin da na tare a gidana. Yana so na, ina son sa, aka raba auren. Yallaɓai, ba zan manta ranar da Salisu ya miƙo min takardar nan ba. Ya rubuta min saki." Sai kawai ta fashe da kuka tana faɗin, "Yallaɓai, yana kiran Iftina, ki yafe min ina maimaita, haba Habibti, kar ka sake ni ka tona asirina. 'Yan bakin ciki su yi min dariya.
Amma haka 'yan uwan babarsa suka sa yanka min tikitin wahala. Gani nan sai yawo nake a titi. Shin yallaɓai, tsakani da Allah wannan abun adalci ne? A daidai lokacin da Muhiddin yake kallon yarinyar, sannan yana sake yarda da maganar da aka yi masa cewa garin nan gari ne na tsagera. Yana ƙara jin sha'awar zama a garin. Suna cikin magana ne wata mota ta sake kawo kanta wajen nasu cike da mamaki. Rashin kunyar wannan mai shige da 'yan wiwin. Har ta sauran jojin da suka saki baki da hanci suna mamakin wannan yarinyar da ta buɗe baki take magana kanta sake. Hankali kwance tana yi wa ogansu hira, tana ba shi labarin abin da ya faru da ita. Kamar bata san waye Muhiddin ba. Suka juya suna ganin fitowar Abdulmutallab da ke nuna takardar shaidarsa, yana gaishe da su cike da girmamawa. Har ya samu kansa inda take ɗin. Da gazgata abin da aka faɗa masa na wajen da take. Jaye da sauri ganin wanda take tsaye a gaban shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hani nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.